أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Hasken Shari'a. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri Sheikh Ammar Almakki, kuma Allah Ta'ala ya ba malam dama halartu. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka.
Barka akramakallah. To da yake malam, jiya mun yi ƙoƙarin mu karkare waton ɗan adam a ɓangaren shi na maddi da ma'anawi, to kuma sai zamanto lokaci bai ba mu dama ba, wanda muna so malam ku ƙara mana haske akan ita maganan da kuka yi na cewa ita Karbala ko ta yaushe tana tare da mutum. Akwai rundunar Yazidu, akwai kuma rundunar Imam Hussein alaihi salam, wanda har cikin gangar jikin mutum. Malam, kun ce haka ne, muna son a ƙara muna haske. Bismillah kuma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. Yanda ka faɗa malam, Karbala an za mu kalle ta a dunkule bai ɗaya, Karbala tana misalta mutum ne.
Na'am.
Inda muka faɗa.
Na'am.
Karbala tana misalta mutum ne da kansa. Muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine cikakken namuzaj, ko ba haka ba?
Na'am.
Na'am. Manzo shine al-insanul kamil.
Na'am.
Shine wannan kammalallen ɗan adam. In akwai a cikin 'yan adam, adam kammalallen mutum ƙwara ɗaya tak ne.
Na'am.
Wanda yake da kamala nau'iyya ta nau'insa na ɗan adam shine manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi.
sallallahu alaihi wa alihi.
Sama da shi babu, duk sauran bayan shi sukan biyo ko su waye.
Na'am.
Duk bayan su suke biyowa. Shi sa Allah ya kwatanta shi ya mishi wata siffar da bai wa wani ɗan adam wannan siffar ba. Wannan kowa san ayat ta ƙarshen surar, jin ko a Bakara ce ko Al-Imran ne, da rasul wanda an tura muku manzo wanda yake daga nafsin ku ne.
Laqad ja'akum rasulun, wannan suratu Tauba kenan.
Surat Tauba kenan.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum bil mu'minina ra'ufur rahim.
azizun alaihi ma anittum. Na'am, azizun alaihi ma anittum harisun Alaikum.
harisun alaikum.
Ya fi kowa a ganin cewa kun cutu, ganin cewa kun tsira, ya fi kowa damuwa.
harisun Alaikum.
Yawa, hirs, damuwa da kula, amma akan ku al'umma.
Shi yasa ma Allah Ta'ala yake ce mishi fala'allaka bakhi'un nafsaka ala asarihim yu'minu bi hadha alhadisi asafa.
in lam yu'minu A nan gurin harisun alaikum dukanku, amma dangane da mumune fa?
Bil mu'minina ra'ufur rahim.
Yawa.
Wato yawa, na'am.
Yawa, Allah haga sai ya bashi siffarsa.
Ga ɗan adamtaka harisun alaikum, amma bil mu'minina kuma Na'am.
Iya da a wannan wata ta musamman ce.
Nan ya wakilci dukkanin ɗan adam tsakanin musulmi, wanda ba musulmi ba, har wanda bai da addini.
Dukansu,
Manzo Allah yana son ya ga ya tsira.
Kowanne ɗan Ya tsira.
Na'am.
Wannan ya dame shi, iya da mai da hankali da lura da kula cewa zai yi duk abin da zai iya yi na wannan al'ummar duk ta tsira.
Ma anzalna ilayka alqur'ana litashqa.
Ba haka ba? Iya da wannan ɗabi'ar ta duka. Amma dangane da mu'mine kuma, Wanda suka shigo fagen fama su kuma na gaske, saboda su shaidan ya fi damuwa da su.
Sosai.
Shaidanin 'yan adam da shaidanin aljanu sun fi damuwa da wannan, sun fi kawo masa hari. To shi wannan manzo sai yake da wata inaya ta musamman a kansu.
Na'am.
Inaya ce ta yi oba, ta yi yawa, ta yi ba oba ce ba, tunda dai fatan tsira ne. Ta yi ta kai girman da sai da Allah ya bai samu ta siffa da ta dace da shi ba, sai ɗauki siffarsa, siffan zatin sai ɗauka ya miƙa wa annabinsa.
In ba wannan siffan shi ba.
Ya ce ra'ufun ne, ƙarshen tausayi, ra'afa, ƙarshen tausayi yake da shi a wannan fanni ɗin. A jiya in kana tuna nake ce maka mun yi magana ne akan ra'afa, akan tausayi.
Na'am. Sosai.
Na ce maka mutum cire min tausayi daga cikinsa ka ga me ka rage.
Zai bayyana har ya fi dabba muni.
In kana da tasawuri akan Iblis, to mutum in ka cire masa tausayi gaba da Iblis yake.
Na'am. Sosai.
Shi Iblis aikin da ya ɗauka wa kansa, wa aikin kaɗai da ya ɗauka wa kansa shine wannan alƙawarin da ya ɗauka a gaban Ubangiji. Ya ce a ra'aitaka hadha alladhi yawwa
La'udillannahum wala umanniyanna karramta alayya la in akhartani ila yawmil qiyamati la ahtanikanna zurriyatahu illa qalila.
ya mace illahu dukansu aga itlaq yayi dukkan zurriyansa, shi kaɗai kuma ya dawo ya istisna.
Illa qalila.
Yawwa, shi kaɗai kaɗai ce, wasu kuma ce sai dai wannan yan kaɗan. A wata ayar kuma ce illa ibadaka minhum mukhlasin, wanda aka tsame.
Humul mukhlasin. Qala fal haqqu wal haqqu aqul la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in.
Yawwa, tabi aka zaɓin kanku ne. Allah ba gaggawa yake ba,
Allah
ba gaggawa. Me zai tsire masa har zai gaggawa ya ga ya cin masa? Kai ne kake gaggawa saboda in kana ganin ba kai wani gaggawa ba abin zai kubuce maka.
zai kubuce sosai.
Yawa, shi Allah ba mai ba abin da zai kubuce masa. Kai ne kake da zuci da zuci, shi ba shi da wannan.
Na'am.
Farko da ƙarshe ɗaya ne a wurinsa. Sai shi ya ɗauki wannan alƙawarin
La ahtanikanna zurriyata.
la'ahtanikanna zurriyatahu gaba ɗaya. Tunda Allah ya ce masa a'a inna ibadi laysa laka alaihim yawwa, tunda wannan gawin amma
Sultan illa man ittaba'aka min al-gawin. Wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in laha sab'atu abwab.
dukansu za su risko wannan wanda suke son bata, daman suke son riwaya, suke son bata, suke son barna, wannan duk za su bi ka.
Na'am.
Ba gaggawa nake ba, wata gaggawa a nan wurin. Wannan kaga ma'araka din, ina so in tambayi mutane ne. Wai muna magana da wanda suke imani, wanda suke da imani da gaibu.
Na'am.
Shaidan iya da ranar hutu?
Babu. Kowane lokaci.
Ba shi da ranar hutu. Shaidan iya da tausayi?
Ba shi da shi ko kaɗan.
In zai cewa wannan mai rauni ne bai dace in batar da shi ba, in rabu da shi.
Kalla.
Ba shi da wannan shi.
Shi duka dai kuɗin goro yake musu, ba dai ɗiyan annabi Adam ba ne?
Yawwa.
Magana ta ƙare.
A ra'aitaka hadha alladhi faddalta alai, wannan shi ka karamta alayka, wannan shine ka daga shi sama da ni.
In karramta alai. A wani ayati lam akul li asjuda li basharin.
Sai na tabbatar maka cewa wannan zaɓen da kai bai yi ba. Challenge ɗinsa da Allah yake yi yanzu.
Sosai ya ce fala udillannahum wala u'amurannahum fala yubattikanna azanal an'am wala amurannahum fala yughayyiranna khalqallah.
Yawwa. An'am khalqallah. Duk wata hanya. Cai kai zan zauna musu ma akan hanya.
Wala aqudanna lahum siratakal mustaqim summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajid aktharahum shakirin.
Aqudan lahum siratakal mustaqim. Dihim wa an shama'ilihim. Saboda haka ta baya, ta gaba, ta sama, ta dama, ta hagu,
Matsiyaci ko ina sai ya zo.
cikin kawai hari yake. Matsiyaci na ƙarshe hari kawai yake, ba hutu ba sassautawa.
Lalle wannan ma'araka Karbala'iya ce take.
Aha. In Karbala'iya za ta iya karewa a wuni ɗaya, wannan tana nan dimun daimun har ranka ta fita.
Wanda yanda aka kama rundunar Imam Hussein hari ta kowane janibi.
Ta kowanne fanni. Ba maganar tausayi, ba maganar sassautawa, ba maganar ragawa, ba maganar mace ko namiji, jariri ko babba ko ƙarami ko yarinya ko yaro, babu, ko tsoho ko dattijo ko saurayi.
Salamullahi ala Hussein. Ya Rasulallah.
Hari kawai. Ko sallah suke yi sai da aka musu hari.
Haka shaidan ko sallah mutum yake yi.
Yawwa, suna cikin sallah din ya ce Umar bin Sa'ad ya ce Isa tunda Imam Husaini ya turo Abul Fadl Abbas sun nemi alamunce musu su yi sallah. Sallah suka ce za su yi, shikenan. Dan sa tsinan ne sai ya ce kai da ka fito da wa'annan wawayen akan cewa wa'annan mutanen kafirai ne, wai gidan manzan Allah kafirai ne.
Wallahi.
Yawa masu kare rundunar Umar bin Sa'ad. Wannan rundunar din an ɗauko ta wanda masu cewa mutanen 'yan Shi'a ne, 'yan Kufa ne. Ga ɗan Umar bin Sa'ad ya cewa babansa, kai da ka cewa mutanen Sham ɗin nan wa'annan kafirai ne ba sa sallah.
Waɗannan kafirai ne, to kuma za ka bari su yi sallah?
'Yan Shi'a ba san shugabansa yana sallah ba.
Haza ma yudhiku sakla.
Yawwa, wannan shine mai yadhaku sakla. Wannan shine.
Tabbas.
Yawa.
A ce ga ɗan shi annabi san imami
Yawa, bai san liman sa yana sallah ba. Ko da kan akan me yake bin sa ne, Allahu a'lam.
shine.
Ka gane? A bayan tana ma shi Imam Hussein da kansa sai da ya hau dokin sa yake tsine musu, yake ce musu ya shi'a ta Ali Abu Sufyan. Ya ce ya shi'a ta ba. Ya ce ya shi'ar Ali Abu Sufyan, ya mabiyan Ali Abu Sufyan. Ya biyan wannan tsotson. Sai shaidan kaga wazifar da ya ɗauka. Kuma ce Allah ka lamunce min ka ban dama. Ce je ka an lamunce maka an ba.
Fa'inzirni ila yawmi yub'athun.
Ya ba su.
Qala fa innaka min al-munzirin ila yawmi al-waqti al-ma'lum.
Nan munzari an baka. Yawwa. Saboda haka wannan ma'araka din a fannin wanda yake da addini, ya san addini, yake da Qur'ani, ba muna maganar mazhaba ba ne ba. Ya san wannan bawan Allah, wannan halitta din shi yana nan kan gwiwarsa, kan ya riƙe da gufarsa yana ta aiki. Ba dare ba rana ba hutu. Kuma duk sakan in ya samu dama sai ya shigo. Min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati, hadda ma ma'aikatansa minan nas, da hadda mutane, hadda jinsin mu wanda suke masa hidima.
Fi sudurin nas. Wannan hadda nasu ma, hadda jinsin mu waɗanda su ma.
Ko wannan da ke imani da addini ya san da wannan. Mu da wanda ba shi da imani da addini, ba shi da wani wahayi, ya san ba ranar da ransa bata za ta fisge shi ba akan wani abin da bai dace ba.
Na'am.
In kasuwa yake yi, Allah kawai ya san dama nawa ya gani ta yaudari wanda yake sayar masa da kayansa, wanda yake masa talle,
Sosai.
ko wanda yake mu'amala da shi, ko wani kuskure da ya yi yana gani kuma ya ga wannan kuskuren shi kuma ya zama ga amfani ne a gare shi, ya murƙe ya shiru, ko ya sayar da abin da ya san ya yi maguɗi a ciki,
Sosai. Sosai.
ya san cewa akwai algushu a cikin, akwai wani gurɓatacce a cikin al'amari ɗin, ya yi ƙoƙarin rurrufa shi hakan nan ya sayar.
Na'am.
Ko haka ba? Wanda yake suke cikin kasuwa shi ya san so nawa ne ransa take fin ƙarfinsa.
Sosan gaske. Tabbas.
Wanda ya saba yake ganin wannan shine ma wayo a kasuwanci, shine ma kasuwanci, wannan lalle ɗan cikakken ɗan kasuwa ne, wato cikakken maƙaryaci ne.
Sorry.
Yawa, cikakken ɗan kasuwa wato cikakken maƙaryaci ne, cikakken mayaudari ne,
Na'am.
cikakken mai algushu ne. Wannan ya iya kasuwa, sai ka ga ai wani ya iya kasuwa,
Na'am.
wato ya iya yaudara. Ka gane? Haka nan a wuraren ayyuka daban-daban. Saboda haka wacce rana ce baya ganin fursar san rai kuma ya hauta ko kuma ya batta?
Sosai. Bale masu takarda mala ɗan sifili ɗaya zai ƙarawa shi lalata komai.
Wannan dukanmu kowa da ransa ya kalli ransa, kalli ransa ya ga so nawa ake wannan duk washe garinsa.
Akwai ranar da ba zai ga wani abun garaɓasa ba ya ƙoƙarin ya ga yadda ke kansa ba.
Sai dai shi kokowa da ruhi ne.
Yawwa. In wanda ya saba baya yi ne, to kullum yana ganin fursar yi din.
Na'am.
Kullum tana zakura zuciyarsa, sai dai kawai ya haƙura. Ko haka wanda ba?
Tabbas.
Wanda ya saba yi shi kuma shi kullum ya gani ba, shi murna ma yake.
Na'am.
Yawa, wannan damar ta samu.
Na'am.
Yau na yi sa'a, shi kiran kansa ma yake ya yi sa'a. Yau na yi sa'a, wannan gajan mai sayan kaya a wurina yau ya zo.
Na'am.
Ya yi saya a wurina.
Na'am.
Wannan kwastama nawa kaza ɗin nan ya zo. Gaja gaja sosai, shi a wurinsa dama ce ta samu ma. Saboda haka ya wannan ba ta so ma.
Kuma ya manta da
Sai daga wannan guda biyu din sai ga mu koma wajen wanda suke imani, sai mu kawo misalin da ya fi kusa da ma'ana cewa ba lahza, ba seconds, saniya ɗaya a rayuwarka wanda babu wannan asara ko riba ɗin.
Na'am.
Babu ita. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr.
Innal insana lafi khusr.
Inna ta'kid. Mutum yana cikin asara a lokacin da yake bacci ko kuma a lokacin da yake kasuwa ko kuma lokacin da yake zaune shiru. A'a, kawai yana cikin asara. Middin a mizaninsa bai rinjaya nan ba, to hatman ya rinjaya can, babu tsakiya.
Na'am. Ita tafin aikin shi dama dai bi ne.
Bi ne.
Bai da haddal wasat na uku.
Babu had wasat, babu tsayawa tsakiya. Ko ya rinjaya dama ne
Ko kuma ya rinjaye hagu.
don tsayawa din ma, in ka ɗauka akwai ma tsayawa kal daidaita, to wannan daidaita ɗin kai asara ne a wurinka.
Ya kamata a ci karin ja da wannan ɓangaren dama ne.
Yawwa, kamata ya a ce lissafin kai yana ƙaruwa ne, ba ya tsaye ba ne ba, tsayuwarka asara ne. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu.
Wa amilu salihat.
Suna da kyakkyawan tunani, sun iya tunani, sun iya lissafi mai kyau, sun iya riskan natija mai kyau. An kai tunani mai kyau, ka riski natija mai kyau, mai za ka yi? Jikin akal al'amali ɗinka mai zai sai ingiza jikinka
Zai yi aiki mai kyau ne. Ya je yi aiki mai kyau.
akan wancan tunani mai kyau da yi.
Sosai.
Ko ba haka ba?
Tabbas.
Lilladhina amanu wa amilu salihat.
Wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw
Amal wasa din sun shikenan ya isa ha wata waso
bil haqq.
akan wannan haƙ ɗin. Muka ce menene haƙ? Me ma'anar haƙ? Haƙ shine wannan abun gashi a sami a waje, abin da yake akwai shi, ba saƙe-saƙen iska ba. Ba mutum ya yi maye ta wasu saƙe-saƙen hauka da wofi ba. A'a, haƙ shine abin da yake akwai shi a waje.
Na'am.
Shine wannan haƙ. Sai kuma ka lura cewa me ɗabi'arsa, sai ka ga mai amfanin ka ne, sai ka yi amfani da shi. Mai cutar ka ne, sai ka nisa da shi.
Na'am.
Wannan shine haƙ. Haƙ ɗin kawai ya isa.
Wa tawasaw bis sabr.
Yawwa, wannan shine wanda baya ƙarewa. Ita ce marhala ta huɗu da ba ta ƙarewa. Dole haƙuri akan duk wata garaɓasa da yake ganin ta cutarwa, ya haƙuri akan ta. Dole ya haƙuri cewa wannan haƙ ne, dole mai hakki ya bashi hakkinsa.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Sosai.
Wannan hakkinsa ne ya karɓa. To ga wani kuma hakkin wani ne wanda shi bai shafe shi ba.
Na'am.
Bai shafe shi ba. Amma sai ɗabi'arsa ta ɗan adamtaka sai ka ce yanda ni nake son a bani hakkina,
Na'am.
hakan nan kuma ya dace in so a ba wani ma hakkinsa.
Sosan gaske.
Hakki ba in na karɓi nawa ba kuma shikenan an gama ba. Yanda nake son in wa kaina adalci, in wa wasu adalci, haka nake so a wa wasu ma adalci.
Na'am.
Bambancin kammalallen mutum da yake kammalallen tunani, ba wai kawai hakkinsa yake kaɗai nema ba.
Na'am. Haƙƙin al'umma yana nema.
Yawwa. Ayar jihadi, mu koma masu addini. Ayar jihadi mai take cewa? Wanda take cewa ala tuqatiluna fi sabilillah.
Ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marra atakhshawnahum
Wannan dangane da yaƙin wannan wanda suka fitar da manzo. A'a, yaƙin asalin kiran zuwa ga jihadi ne. Zina jihaduna fi sabilillah wal mustad'afin.
Afina min ar-rijal wan nisa.
Allah ba kawai ce su yi yaƙi saboda sabilinsa shi kaɗai ba. Fi sabilillah akwai shi, fi sabilillah, lakin wal mustad'afin, da maraunana.
Tad'af. Na'am.
Ku yi jihadi dan Allah don da kuma dan maraunana, ba dan Allah shi kaɗai ba.
Waɗanda suke su rauni gare su,
Maraunana ne.
amma a yaƙi domin a ceto su.
A taimake musu, a taimaka musu. A yi shi dan Allah na farko, wannan taimako ɗin kuma don su.
Na'am.
Hakkinka ne kai ɗan adam cikakke ka yi yaƙi, ka yi jihadi, ka salwantar da ranka,
Na'am.
ka yi fafatawa, ka bar maslaharka, taka maslaha ɗin ta jiki da ta zaman lafiya da komi, saboda wa'annan maraunana daga mata da da yara, wanda la yastati'una fiha,
Na'am. Da yara. Wani hilatan la yastatifun hilatan wala yahtaduna sabila.
ba su iya dabara ba, ba su iya dabaru ba, kuma ba sa iya gane hanya madaidaiciya, ko kuma ba sa iya mata.
Na'am.
Rauni ne, maraunana ne, amawa kenan.
Sosai. Na'am.
Amawa ana buƙatar ka yi jihadi don su.
Na'am, ba wai in ɗauke su ba, tun da ni na fahimci makarantar Ahlul Baiti waɗansu mutane ne maƙiya.
Yawwa, na gode maka Malam Mustapha, na gode Malam Mustapha.
Na'am.
Wa'annan Allah ya ce ka yi yaƙi don su, mustad'afin, kowa ya san su waye mustad'afin.
Sosai. Na'am. Alkalam ya juro alkalam.
Na.
Kamar yadda Malam Hafizahullah yana yawaita maimaita magana ce waɗannan sozawan na Najeriya da waɗannan 'yan sanda, ya ce su zalunta su ma aka yi.
Sosai maka.
Ya kamata ne mu sanar da su ma an zalunce su, an ba su makami, an azabtashe su da yunwa da talauci.
Sosai. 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 Har kada ma a ce kawai mun wuce gona da iri ne, mu ce har wanda dole ta sa su suke zuwa suna fashi.
Sosai, mafi yawanci za ku ga ɓarawo ya tsallaka gida ya je ya ɗauko kwanon abinci, ya sato kwanon abinci.
Abinci, yes, abinci da mishi.
Yunwa ce kawai.
Har wa'annan yau har wa'annan mazlumin ne.
Wannan mustad'afin bi ma'anar kalma. Sosai.
Mazlumin ne.
Sosai.
Marasa karatu ɗin nan mazlumin ne.
Sosai.
Mutanen da suke a ƙauyukansu mazlumin ne. Allah sai ce ba kawai ni zaka wa jihadin ba, ba mazhabar kawai zaka wa jihadin ba, ba aqidar kawai zaka wa jihadin ba, ba don yaɗa wannan aqidar ko don kare ta kawai zaka yi jihadin ba, har don wa'annan da ake cinye hakkinsu, ake zalunta su.
Hatta al-mustad'afin. Na'am.
Wajibi ne a gaban in kai ɗan ka cika ɗan adam mai tausayi, ka cika wannan sharaɗin na ɗan adam taka ɗin, ka yi fafatawa, ka zubar da jininka da jinin 'ya'yanka da jinin naka saboda su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba ma lokacin da kake, ba ma maki lokacin da kake musu wannan aikin ma, ko kuma suna zagin ka ne.
Ya haka yake faru.
Yawa. Ba mamaki suna cikin wanda suke jifan ka ma, wanda ma suke haɗa hannu da wannan maƙiyin da yake cutan su, wanda kake yaƙansa saboda su, su suna haɗa hannu da shi ne shi wajen wajen kashe kaɗin ma.
Shi kuma dan ya kashe ka ma.
Kuma duk wannan ba zai hana ka ba.
Saboda kai ka san me kake yi.
Yawwa, wani wajibanka ne,
Wani taklifi ne Allah ya azama.
dole ka yi wannan yaƙin saboda ka cece su.
Na'am.
Imam Ali yakan ɗauki abinci da daddare a Kufa ɗin, yana kaiwa gidajen marayu da daddare, ya rufe fuskar sai ya kai abincin gidan marayu. In suka buɗe sai gan shi da dama da dare yake zuwa. In sun buɗe sun gan shi sai su karɓi abincin a wurinsa, sai ce kai saurayin nan, Allah ya ƙwato hakkinmu da hakkinka a wajen Amirin Mu'minin Ali da ya zalunce mu.
Wayo.
Allah, Allah muna roƙonka ka ƙwato hakkinmu da hakkin wannan bawan Allah da ke kawo mana abinci a wajen Ali.
Na'am. Alhalin shi alin shi yake kawo.
Shi ya kawo musu wannan abinci.
Na'am.
Gobe ma kuma sai ya kawo.
Bawan Allah.
Gobe ma kuma sai ya sake kawo musu. Sai su sake wannan addu'a ɗin. Allah ya ɗebe wa wani kaza albarka da ya samu cikin wannan hali ɗin.
Na'am.
Na'am.
Yau kuma ji ma sai ya sake zuwa.
Wannan ya zama kaman ɗabi'an a'imma ne alaihimussalam.
Ka gane?
Na'am.
Haka ake son ɗabi'ar mutum. Kai kawai za ka yi wajibinka ne sai mai kyautata maka?
La.
Za ka yi wajibinka akan sai wanda yake gode maka?
La.
Sai wanda ya gane cewa kana masa?
La.
Sai wanda ya san dan shi kake yi? Na ranka da wannan. Ɗan adam ta karkace haka.
Na'am.
Ɗabi'ar ka ce, insaniyar ka ce haka. Tausayinka ne haka kake.
Na'am.
Ɗabi'ar ka ce. Ko da tarafi muƙabil ɗin ya ce ko bai ce ba, ko ya yi ko bai ba, wannan bai shafi ka ba.
Na'am.
Saboda haka sai da ya yi shahada ya sa ga abinci ya yanke.
Oh, lokacin sai suka gane cewa tofa
Mu dai akwai wani saurayi kullum yakan kawo mana abinci. To ya aka yi kwanan nan babu shi?
abincin ya daina zawowa.
Abin ya yanke. Shi ne daga nasa gaba gaba ya saka san cewa wanda kullum ya kawo musu wannan abincin su tsine masa albarka.
Shi ɗin dai yake kawowa kuma shi ɗin ake tsinewa.
Shi ne yake kawo masa. Eh. Ɗan adam taka kenan.
Na'am.
Yawwa.
Al-insanul kamil.
Insanul kamil kenan bayan manzon Allah. So kaga shi har yanzu iya cikin haƙuri ko ba cikin haƙuri?
Yana ciki.
Wa tawasaw bil haqqi was sabr.
Wata sau bi sabar. Yana nan cikin ma'araka.
Zai tsaya?
La.
Sai da aka sare shi abin ya tsaya. Amma shi har abada ya cikin wannan haƙuri ɗin.
Salamullahi ala Imam Ali.
Ya cikin wannan aiki ɗin.
Na'am.
Wannan ita ce Karbala. Sun ɗauki mahaifinsu ne a Karbala.
Na'am malam. Sosai.
Suka zo suka wa al'umma aiki, nafsin al'ummar take kashe su ɗin. Ita wannan dai al'ummar da ta ɗauki takabi kuma don ceton su ɗin, su ɗin ne ake wannan aikin.
Kuma don ceton ita al'umman ne. To malam, ana ce mana lokacin hutu yayi, insha Allah in muka dawo za mu ci gaba da wannan bahasi. Masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka sani, insha Allah za mu je hutu wanda in muka dawo malam zai ci gaba da wannan bahasin. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Malam, kuna dai mana ƙarin haske akan ma'arakan da take cikin ɗan adam wanda har kuna yi mana ishara da inda Allah yake maganan cewa akwai waɗanda ma Allah yake cewa me yasa ba za su yi yaƙi ba domin su ceto.
Sosai. Na'am. Sosai. Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah.
Na'am, na'am,
Sahih. Kaga in ka lura ayar farkon ta ma istinkar ne.
na'am.
Wa ma lakum. Ko ba ka take ba?
Eh, wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustad'afina min ar-rijal.
Ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah. Me yasa? Wato kamar kana mamaki wannan aikin ku ne, wannan ɗabi'ar ku ce.
Fi sabilillahi wal mustad'a wa fi sabilil mustad'afin kenan.
Aha, ka gani?
Eh, la
Wa ma lakum. Zamu karanta ta daga Qur'ani ko zai ce wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'af.
wala tuqatiluna fi sabilillah wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa.
Haga fi sabilillahi waw atuf kuma sannan wa sabida fi sabilin mustad'afina min ar-rijal, ko da mazaje din ne, min ar-rijal wan nisa wal wildan alladhina yaquluna, fa ka duba su suna neman ceton ku ne, iya suna neman agajin ku ne, ku nukhba, ku masu hankali, ku wanda kuka san abin da kuke yi, tunda ba ƙarfin jiki kaɗai ake magana ba ne, ana ƙarfin fahimta da ƙarfin aƙida da ƙarfin himma.
Mustad'afina wan nisa. Eh eh. Wan nisa wal wildani. Na'am. Suna ma neman agaji suke ne. Masu ƙarfi, masu na'am, ƙwaƙwalwa.
Mutum ya fi ƙarfin son ransa. Don mun kawo wannan mutum shine wanda yake da kyakkyawan tunani, tunda ya kashi uku ne mutane.
Na'am, sosai. Na'am, sosai.
Akwai mai tunani mai kyau kuma mai himma mai kyau.
Na'am.
Akwai mai tunani mai kyau marar himma. Akwai shi wanda ba shi da tunani mai kyau iya da himma.
Na'am.
Akwai wanda ba shi da tunani mai kyau kuma ba shi da himma.
Da'ufa talib wal matlub.
Kasa suka shi huɗu. Ana magana ku ne ku mu'minin, ku wanda kuke da cikan wannan kamala ɗin, kuke da wannan kamala ta hankali, ta fahimta da kuma imani.
Waɗanda kuke da azama.
Shi me yasa ba ku yaƙi fi sabilillah? Wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan.
مستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين ربنا أخرجنا من هذه القرية ظالم أهلها واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Jagora, sanya mana jagora. Mu saboda ba mu da kaifin ƙwaƙwalwa, ba mu da ƙarfin tunani,
Ba za su iya idaran al'amuransu ba.
ba mu iya ba, za mu iya gane wacce hanya ya kamata mu bi ba.
Allah ka sa to ka sanya mana waliyi, ba kawai shugaba ba, waliyinka wanda ya dace da shugabanci har abada shine waliyi, ba kowanne kwamacala ba.
Na'am. Sosai. Dole ya zama yana da alaka da Allah.
Yau dole zaman ta waliyi. Waj'al lana min ladunka waliyan, waj'al lana min ladunka waliyin.
Waje Allah nasira.
Shi kaɗai ya isa da taimako da nasara. Mutane suna jiran wanda zai cece su,
Sosai.
suna jiran wanda zai fita su daga cikin kunci da takurawa.
Na'am.
So wannan mutumin in shi bai ci nasara a cikin ransa ba, kana ga akwai mafita?
Na'am. Ba.
Ba mafita. To mu sake dawowa kan waye wannan mutumi din,
Na'am.
saboda mu ga cewa wannan Karbala tana cikin mutum ko tana waje ne.
Na'am.
Ita ba ta jiran ba zato, ba ta jiran sutfa, ba ta jiran ittifaƙan.
Na'am. Na'am.
Yanda kake in ta faɗo haka za ta same ka baktatan.
Sosai.
Sai dai ka zama kullum kana cikin ready, kana a shirye kake. Ba ƙariya take ba ta wannan ma'arka ɗin. In kaga ta ƙare ka bar duniya, sai kuma natija ta fita da ita.
Sosai.
Saboda haka mutumin da yake da hankali, muka ce runduna guda biyu ce: ga rundunar Yazidu, ga sojojin Yazidu, ga makaman da Yazidu yake amfani da su.
Na'am.
Ga rundunar Imam Hussein, ga sojojin Imam Hussein, ga makamin su Imam Hussein.
Alaihi salam. Ga kuma makaman.
Mu zo rundunar Imam Hussein.
Na'am.
Waye shugaba a rundunar Imam Hussein? Nan badihi ne, shi kansa Imam Hussein. Imam Hussein me yake misaltawa?
Na'am.
Yana misalta hikma ne.
Sosai.
Yana misalta wannan hankalin da yake a cikin gangan jikinka.
Na'am.
Mutum shine hankalinsa.
Na'am.
Mutum yana motsi da hankalinsa ne, ransa tana tare da hankalinsa ne.
Na'am.
Aka haɗa wannan guda biyun shi ne suka cika mutum. Da rai da hankali su suka cika mutum. Tunda ba a samun hankali ba rai.
Babu.
Hakan nan kuma ba a samun, amma akan iya samun rai ba hankali.
Na'am.
Ya akan iya samun rai ga tare ce amma ba hankali.
Ba hankali sosai.
Yau akan iya wannan.
Sosai.
Amma shi hankali ba a samun su ba rai. Saboda ka wa'annan biyun ne in sun haɗu, mutum har abada dama ai shi tarkib ne, haɗi ne.
Sosai. Na'am. An ɗaɗɗora da kaza da kaza ne.
Mutum yawa yawa da kaza da kaza. Allah shi kaɗai ne ba shi da wannan haɗe-haɗen. Allah makaɗaici da ɗaya ne kacal, ba shi da haɗe-haɗe.
Sosai.
Mutum dole haɗi ne, haɗi ne da ransa, nafsunsa da hankali.
Na'am.
Wa'annan biyun makamansu shine hikma. Hikma kuwa ana nufin ajiye abu a mahallinsa. Mun ce kuma duka wani khuluq, wani abun da muka kira shi khisal, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
Har da mu muna neman kima ne, ko ba haka ba? Abin da ke da kima ne,
Sosai. Ƙima ce ake bida.
kima ce ake neman ta. To wannan kima din ita ce wannan kimar hikma. Hikma shi za ga Allah ya ce wa man utiyal hikmata,
Wa man yutal hikmata faqad utiya khairan kaseera.
ba alherin da ya haura hikma. To so muke muga Imam Husaini shine ra'sul hikma, shine hikma. Hikma kuma muka ce kowanne khuluq, kowace fadila, falala, kowace fadila, ba fadilar ta haura hikma. Wannan fadila mun ce har abada kowace fadila tsakiya take tsakanin wani abu guda biyu, ko ba haka muka ce ba?
Sosai.
Tsakiya take guda biyu tsakanin ifrat da tafrit.
Sosai.
To sai mu ga hikma, mu yi mu ga me abu guda biyun da suke gefen damata da abin da suke gefen hagunta, wanda bai kamata ta yi can ko ta yi nan ba.
Na'am.
In tana tsakiyanta ne take hikma, in ta kauce ta yi can ta zama wani abu.
Na'am.
Shine sai aka ce fadilatul hikma wa hiya wasatun baina radhilatai aljarbazata wal balada.
Na'am.
Falalar hikma ita ce tsakiya, wannan ɗabi'ar take tsakiya tsakanin jarbaza, muka ce aikin banza da lissafin banza da aikin tunanin banza da wofi da sauransu, da kawo shakku, ka gane, da kawo shakku akan badihiyat, abu ne badihi amma sai mutum ya kawo shakku a kansa, ka gane, ka gane, sarƙaƙar da shi kansa badihi din, kawo shakku a kansa, ka gane, sai mutum ya zama to kullum kawai yana cikin ɗimuwa ta tunani.
Na'am. Na'am. Akan abin da yake kowa ya san. Sosai. Na'am.
Sosai.
Ko kuma gaba ɗaya wayan tunanin nasa ya ƙure jakarsa a wurin kawai biya wa sha'awarsa
Na'am.
buƙata, ko biya wa fushinsa buƙata. In zai biya wa fushinsa buƙata, mai zai yi? Makirci zai na cutar da mutane.
Sosai.
Shi zai abu duk abin da zai ga yayi na salwantar da mutane, na barnatar da mutane, na kawo musifa kan mutane. In zai biya wa sha'awarsa, tunda so ke in wata mace ne so yake ƙwace ta, in wani kuɗi ne so yake kwashe su, in wani mulki ne so yake yi shi, kuma zai bi duk hanyar da zai bi, duk abin da zai sha gaban sai hana shi wannan mulkin, zai sa duk wannan wayan nasa in ga ya kawar da wannan.
Na'am.
In abin sha'awa ne, haga ɗauka min daga satar dukiyar mutane har satar mutuncin mutane, har satar a'rad ɗin mutane, wato mutuncin mutane, mutuncin farji na matansu.
Sosai. Na'am.
Duka wannan zai sa ƙwaƙwalwarsa ne saboda ya biya kansa wannan buƙata ɗin. Kaga wanda tijjar baza kenan.
Na'am.
Maimakon hankalin ya yi control ɗin wannan, ya zama bawansu. Su wannan shi da jarbaza kenan. Kaga wuce gona da iri kenan. To a nan na mutum mai wayo ne, ba a ce ba mara ba shi da wayo ba, wayo ne, amma wayon ba a hikmarsa ba, a ɓangaren ifrat ɗinsa.
Ba mai amfani. Na'am.
Ɓangaren tafrit fa, ɓangaren na biyu wanda kira shi balada, balada kuma wauta, balada kuma gaɓuntaka, balada kuma baya son caji kawai, shi ɗan kasala ne kawai shi. Kasal, ya da kasala, ba shi da wata himma, baya son yin himma ɗin shi, kasala.
Na'am.
Rago, ragwanci, kasala da ragwanci.
Ragwanci.
Rago ne, baya son duk abin da zai sa shi wahala. Shi ya so kawai a huce, kawai a zaune.
Na'am.
Ka gane? Wannan shi kuma balid ɗin shi ma haga ya maimakon ta yi aiki ko kuma ta yi aiki a shaidanci ma, shi ba ta ma aiki.
Shi kawai ya dai barta nan yadda take sandare ta zaman ta sandare.
Kawai shi duk sai inda aka kwasa, duk ina mutanen gari suka yi, shi ma du, shi ma ya can. Mun sun yi nan du, shi ma du, sai yau nan. Wa kunna nakhudu ma'al yawa, ai mu tafi dai.
Kha'idin wa kunna nukadhib bi yawmiddin hatta atana al-yaqin.
Mutane suke to mu tafi, mutuwa a gayya tafi daɗi.
Kai ka shi fa malam.
Ai dan gayya ne sai a tafi. Wannan shi kuma haga wannan ba hikima ce ba. Izan hikma haga Ibn Husaini shine hikma.
Salamullahi alaihi.
Yana yin tunani mai kyau. Tunani mai kyau shine ya ayyana hadafi. Ko bai ayyana hadafi a motsinsa da ya yi ba?
Sosai. Ya ayyana hadafin shi tun daga, na'am, tun daga Madina.
Tun da ya taso ya san me ya ayyana. Tun da aka so aka ce ma a kira shi fada, aka ce ka zo ka wa Yazidu bai a ya ce haba iri na mithli la yubaya mithli, iri na baya irin sa baya.
Mithli la yubaya.
Sannan ita baya ana kan yi ta ɓoye ne. Marwan ya ce kada ka yadda ya fita da gidan nan, wallahi in ya fita sai kina ba ka sake samun sa ba. Ka sa shi da ƙarfi ya yi bai'a. Ya ce Marwan ka yi ƙarya dan wance, wannan dan karuwa. Ya ce haba dan karuwa ka yi ƙarya, kai ne zaka sa iri na ya bai'a da ƙarfi? Ya zabure shi ya faɗi. Kaga daman su irin wannan ragaye ne asalin su. Duk wanda za ka iya faɗi ya caccaka baki rago ne. Na'am, in ya samu mulki zai mummuna aiki, amma a kan kansa rago ne, ba gwarzo ne ba, namiji ba ne ba.
Zai yi mummuna sosai,
Da ya zabure shi kawai sai faɗi. A lokacin shi kuma gwamnan wannan lokacin shi gaskiya ba zai iya ba, ba zai iya sa Imam Hussein dole ba.
saboda ya san me zai biyo baya.
Imam Hussein to daga nan fa ya ce bari a waye gari sai mu ga abin da Allah zai yi da mu duku. Haka hikma, hikma ayyana hadafi.
Sosai.
Shi ne takhtit. Takhtit shine ka sa hadafi. To daga nan ya sa hadafi. Wannan abun sai na rushe shi.
Na'am.
Shikenan. Saboda me? Saboda Allah na farko.
Na'am.
Saboda kuma na biyu.
Na'am.
Saboda al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam har tashin kiyama.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Ƙaramin gyara ne wannan?
Babba ne.
Makaminsa a nan menene?
Hankali ne da hikiman shi da ilimi.
Yauwa, hankali ne da hikma.
Na'am.
Hankali ma'ana ya sa abu a mahallinsa.
Sosai.
Kuma irin wannan gyara yana buƙatan irin shakhsiya na.
Wannan hankalin a me ya fito da shi?
Na'am.
A harfi, a magana, a wa'azi.
Na'am.
Makamansa na asali wa'azi ne, magana ne, tunatarwa ne. Shine makamansa. Harcensa shine makamansa. Sannan duk wani abu da za a kawo masa hari ta fanninsa, wanda su ne iyali da yara, sai ya kwashe su tare da shi. Wannan su ne ƙarshen abin da za ka iya murɗa min hannuna, ka riƙe ni ta hannuna mai ciwo, shine wannan ko? To shi ɗin ma gashi na sa shi gaba, gama da shi tukunna.
Na'am.
Duk abin da za ka min tahdidi da shi, za ka min challenge da shi, da ya tafi ya bar 'ya'yansa a nan, da za a ce za a kama su ne, a ce za a kece mutuncinsu in bai zo ba.
Na'am. Na'am. To kuma sai ma tura su da su ya je.
Kuma sun yawwa, kuma sun aikata wannan a mutanen Madina.
Sosai.
Ke ba su da mutunci. To sai ya ɗauke su ma ya sa su gaba. A Karbala sai da ya miƙa su ɗaya bayan ɗaya aka kashe su gaba ɗayansu har jaririn.
Salamullahi ala Abdullahi radi.
Yawa, sai a gama. Mata ne kawai saboda su wannan Larabawa wannan lokacin ɗin da 'yan shauran wani abu na larabci a jikinsu, sai ce muddin ina dare kada ku sa hannunku kan matana. To su sawa za su yi, ba ruwansu. Da aiwata za su yi. Amma akwai sauran masu ɗan sauran larabci a cikin rundunar Yazid ɗin. Sai suka ce haba jama'a. Balarabe an san shi da gwarzantaka.
Na'am.
Daga cikin gwarzantakan Balarabe ko a jahiliya mace fa ba ta ciki.
Sosai. Kagan ba addini ba, ba 'yan adamtaka suka yi ma ba.
Ba abin da ba maganar addini, maganar al'ada ne. Maganar gwarzantakar al'ada ne. Namiji kuma me kai shi da ya fafata da mace?
Na'am.
Mace ba ta cikin alamar gwarzantakan namiji.
Na'am.
Saboda haka kai Ibn Ziyad, ɗauki hannunka da kan wannan al'amari ɗin. To fa sai ga zai kawo matsala.
In fa ya ce zai yi, za a samu bore na cikin gida.
Yauwa zai kawo, yauwa za a samu, yauwa za a samu matsala.
Sosai.
Saboda su suna ganin kansu maza ne. Kuma a nan ɗin maza ne.
Na'am.
Shi komi na'am za a yi shi. A banda abin da shafi mace. Ba irin dabbobinmu na yanzu mu ba.
Na'am.
Mu na yanzu dukkan ne.
A malam mutanen
Za a zage shi akan ya kashe mace ko ya kashe jaririya ko ya kashe mace mai ciki ko mai juna ko kuma abin da ya shafi mace dai shi ba shi uwa su ɗaya ne.
shi yasa wani lokaci in muka duba malam, a lokacin da aka yi waƙi'an Zaria, za ku ga mace mai juna a harbe ta, ta haifu a harbe ɗanta.
Jariri ma sun caka masa wuƙa.
Mata a keta alfarmansu a kashe su.
Su ba su da wani ba shi da ma'ana a wurinsu.
Na'am.
Shi da ke shi wannan a tarbiyyarsa da aka masa ma ba a tarbiyyantar da shi ma menene namiji ba.
Na'am.
Yawa shi wannan irin wannan dabba ɗin, yawa a mun dabba aka masa tarbiyya.
Shi a dabba, mummunan dabba ma.
Shi a cikin dabbobin ma ba a masa tarbiyya cewa akwai namijin dabba.
Shi a mummunan dabba ya rayu.
Yawa shi a nan ma babu. Shi bai san ma don me yake harbin ba, don me yake wannan aikin.
Bai sani ba.
Akwai bambanci a abin da yake harba ɗin. Na'am, an ce wasu suna da wannan, suna da wannan masu wannan kishi ɗin ba su yi wannan ba.
An ɗan samu masu hankali. Na'am.
Ba a ce dukansu ba ne ma akwai, amma dai sauran dabbobin sun fi yawa, karashiyan sun fi yawa. Amma su wannan sai suka ce a'a, dole sai ce to shikenan a rabu da shi mummin mata, a ɗagun tanti na mata a rabu da shi. Amma daga baya sun kawo hari ai.
Sun zo sun ribaci ribatattun yaƙi.
Kuma a hannun matan sauƙata wannan ɗin mai da suka sauko da shi daga baya. Amma dai da farko dai lokacin Imam Hussein yaran da Allah ya sa ikon su shi wannan ba yi ba.
Na'am.
Hikima tana tsakanin
Jarbaza da balada.
da jarbaza da balada. Jarbaza aikin banza da kawo shakku da tunanin wofi da bautar da tunani ɗin kansa. Balada ko rashin amfani da shi har abada ma gaba ɗaya.
Na'am.
Sai ɓangare na shahawa. Ita kuma falala take a wurin ɓangaren shahawa ana ce mata iffa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ita ce siffa ta biyu.
Na'am.
Bayan mutum ya zama iya da hikima, to kamata yana da iffa. Iffa ko ana nufin kamewa,
Kamewa.
wato mai iyawa kansa ne, Mai kame da za ce wani iya da kamewa. Ma'ana duk wani abu na asha, duk wani abun da bai kamata ba, ba a ganin sai yana yin sa.
Na'am.
Bayan abun da bai kamata ba.
Na'am.
A gane? Wannan iffa din kuma, wannan khisla din mecece? Mun ce dama har abada kowace falala ta tsakiya ce, kowace siffa ta akhlaq mai kyau, qima tsakiya take tsakanin ifrat wa tafrit.
Mhm. Sosai.
To ita wannan iffa din tsakiya ce tsakanin me? Sai ce wal iffatu allati hiya wasatun bayna sharhi wal khumud.
Na'am.
Sharah shine wanda yake da buɗaɗɗen rai wurin cin abinci.
Na'am.
Shi in ka sa mashi abinci a gaba ya riƙa ci kenan, sai inda aka fi ƙarfinsa.
Sai dai ma shi ce a ture shi shi.
Yawwa, sai dai ko bakinsa ya gaji da tattaunawa, ko cikinsa ta cika ba inda zai sa.
Na'am. Sorry.
Asalin kalmar sharh daga ita na gidan aka ɗauke ta aka sata akan wanda yake aikin da in ya kama aiki shi baya iya tsayawa na sha'awa ne.
Na'am. Na'am.
In neman kuɗi ne zai ka yin sa da haka ne, in neman mata ne zai ta yin sa haka ne, in wani shaye-shaye ne zai ta yi, komai sai ya ƙure gona da iri.
Na'am.
A wurin yin biyan buƙatar sha'awa shi ba shi da birki.
Na'am.
Sharhun ne, ransa a buɗe take yin ɓarna.
Duk abin da ya shafi sha'awa ne, to shi bai da iyaka.
Sha'awa zai yi shi, shi ba shi da birki sai inda aka fi ƙarfinsa. Akwai da ni wallahi bana ƙoshi sai da baki na gaji.
Ya ce khuzuhu anni malaltu wa ma shabi'tu.
Ba ma shi bai ban ƙoshi ba amma wallahi na gaji. Baya gaji.
Ta ce zai yi saboda addu'an nan dai la ashba Allahu.
Shi kawai. To ɗabi'a ce ma a mutane. Akwai wanda suke da wannan ɗabi'ar, so bakwai a rana sai ya ci abinci. So bakwai sai ya ci abinci a rana.
Sorry.
In dai ga abinci baya iya, kaga ba shi da kamewa. Ba shi da kamewa.
Bai kame abinci.
Yawwa, in ya ga mace ko ya ga matar mutane ko ta aure ce ta ko me, baya iya kame kansa. Ɗuru idan sai yana kanta. Ko cikin mahallin da yake da ana ganin sa dan mutunci ne, ana ce masa Alhaji ne ko waye, ko wannan yaran koren nasa ko iri ji kunya sai dan kame kar sa gan shi yana wani zuzuzu da ido haka, shi ba ruwansa.
To.
In ka ga ya zura ido sai dai idan ya gamu da katanga dal sannan ya tsaya, ta yi kwana kenan. Amma ba haka ba, shi bai iya ba, zai iya ba, ya iya kansa. Sharhu kansa a buɗe take.
Na'am.
Ka gani? Wannan shine ɓangaren ifrat na iffa kenan.
Na iffa kenan.
Sai wal khumud, ɓangaren tafrit. Khumud shi kuma wannan aslan sha'awarsa ba ta motsi akan komai ma. Sha'awar da ake buƙatar ta madaidaiciya, wanda ita ce hanyar rayuwa, shi wannan ma ba ta yi.
To shi ba ita ba ta motsa.
Allah ya yi shi namiji amma sai ga yana tasarrufi irin na mace.
Na'am.
Ga wurin da ake buƙatan yi gwarzantaka, ba haka ba ya fito ya shaja'a sai ya laƙoɓe.
Gwarzantaka. Na'am. Na'am.
A'a, lafiya.
Kamar irin dai abin da yake faruwa, gashi ana keta alfarman 'yan adam, ya yi shiru saboda kar a nuna mai yatsa.
Aha. Shi ko zuciyarsa ko ransa ko ɗarɗar ba ta yi.
Na'am.
Shi wannan kazar-kazar ɗin namiji na namiji ba shi da shi.
Mhm.
Kazar-kazar na gaskiya ko da mace ne ba ta da shi. Ai mace ɗan adam ce, ba dole ba na nufin kawai jinsin ta na mace shi kenan ba ta, a'a, tana da ɗan adam takarta ɗaya take da namiji.
Sosai sosai. Sosai.
In gaskiya ne, in bin gaskiya ne, in tsayawa da gaskiya ne, in wa gaskiya shaida ne,
Na'am.
ya da zunan zuciya ɗin zai tsaya yi.
Sosai.
Amma shi wannan khumud, hamid, khumud asalin wutan gawashi ne in ta mutu sai a ce hamadat,
Na'am. Mm.
ta zama toka, ta yawa shi kenan, ta zama toka, ta mutu.
Ta zama haɓɗi. Mhm. Toka, na'am.
Shi wannan macece ne ba shi da zafin zuciya ko na ɗas.
Wannan zafin sha'awan nashi ya bice.
Yawa, zafin fushi, ce zafin shi fushi ko kuma zafin sha'awa ɗin wanda ke daidai misali.
Mhm. Ya bice. Mhm.
Ma'ana zai ci abinci daidai misali, zai nemi aurensa daidai misali.
Mhm.
Shi wannan an abincin ma baya ci na kirki, baya ma ci sosai, za ka shi kullum a rarrame a ƙare.
Saboda haka kuma ko da kuma gudunmuwa ya ba al'umma ma shi ma dai za ka iske.
Magana auratayya ma babu shi dai kawai ba ku shi wannan kazar kazar ɗin, shi wannan khumud kenan.
Na'am.
Haka iffa, kamewa, na'am, aba ce wanda take tsakiya tsakanin buɗe rai, sharh, da kuma khumud.
Na'am. Na'am. Na'am.
Haka siffa ta biyu hikma, siffa ta farko, ta biyu iffa, kamewa.
Na'am. Na'am.
Muna so mu ce wannan shine cikan dan adam, shine cikan Imam Husaini.
Na'am.
Sai fadila ta uku ta ɓangaren kuwa qadabiyya, wancan ta ɓangaren kuwa shahawiya ce. Ta ɓangaren kuwa qadabiyya ana son shaja'a,
Na'am. Na'am.
ta zama to gwarzo, ko ba haka ba ne ba? Shi ta kuma wannan gwarzantaka din, shaja'a, tsakiya ce tsakanin me?
Sosai. Na'am.
Tsakanin wannan ifratu tafriq ɗinta. Mene abin da suke tsakanin su? Allati hiya wastun baina tahawwur wal jubn.
Na'am. Na'am.
Tsakiya take tsakanin mutum ya zo yin abu sai ya shi ci da zuci, baya tsaya ya nutsu, ya yi shi da hankali, ya ga me natija sa, in yi haka me zai riska, in yi haka me zai riska.
Yayi da hankali.
In ya zo kawai da wannan fusatar, bubu bubu ya zo ya abu kawai ba tsari, wai shi gwarzo ne.
Na'am.
Ya fusata. In ya fusata ba shi da control.
Na'am.
Tahawur kenan, wanda zai in yi fusata ba shi da control akan ransa, ba shi da control a maganarsa, ba shi da control a tasarrufinsa.
Na'am. Na'am.
Da ya yi fushi kowanne irin ashariya za a ji a bakinsa.
Na'am.
Da ya yi fushi ko me yake kusa da shi zai iya aiwata kowace irin ɓanna. Wai hakan gani shi gwarzantaka yi.
Na'am.
A gane wannan tahawur ne, ba gwarzantaka ba ne ba. Yin abu ma a mahallinsa ba ne ba. Ba maki wu firif tashi a soke shi da wuƙa ya mutu, kuma shi hakan gwarzo ne. Ko fufi tashi ya tsallaka ya jefa kansa cikin wani abu na hallaka.
Na'am.
Wai hakan shi gwarzo ne. An kaɗa masa ganga ko an hura masa ƙaho, ya tsuma, wai shi ya tsuma ne haka.
Na'am. Na'am.
Yawa sai tashi kawai yi abin da ba nan ba gwarzantaka ake so a nan ba, hikma ake so.
Sosai. Na ana so a yi amfani da hankali.
Yawa hankali ake so amfani da shi, ba tahawur ba. Haka ne, wala talqu bi anfusikum.
Na'am. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima.
Wancan wala talqu nake so.
Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin.
Ila tahluka. Gwarzantaka ba ka jefa kanka cikin halaka ba ne ba.
Na'am.
Shi ya ɗauka gwarzantaka ne hakan yi. Wannan tahawur ne, ba gwarzantaka ba ne, wauta ne.
Sosai.
Tsakiya wannan shine fannin ifrati a wannan shaja'a din.
Na'am.
Sai kuma mai jubun, raguntaka.
Na'am.
Haka wancan shi khumud ne, shi san ba shi da kuzari. Shi kuma wannan a matsoraci ne,
Jabani ne.
jabanun ne.
Na'am.
Ko a can yayi shi yayi gwarzantakan ba a wurinta ba, yayi ci da zuci, ko kuma a'a matsoraci ne. A'a mu zaman lafiya ne, mu zaman lafiya muke so, kaza kaza. Baya tsayawa da gaskiya a mahallinta, kamar Hur ibn Yazid ar-Riyahi.
Na'am.
Gwarzantaka a yi ta a mahallinta.
Na'am.
Ka gane? Imam Husaini wa'annan siffofin guda uku shine shugaban ɓangaren rundunar Imam Husaini.
Alaihi afdalus salatu.
Shine Hakim, shine Shuja, shine Afif.
Kuma shine afif.
Mai wannan siffa guda uku in ya mallake ka, in ɓangaren shirya da kai ne, iya da hikima, zai shirya da kai ko ba zai shirya da kai ba?
Sosai. Zai shiryar.
In ɓangaren arzikinka ne da kuɗinka da matanka da tsirecinka da sauransu, afifin ne shi ko ba afifin ba ne ba, zai kiyaye maka wannan ko ba zai kiyaye maka shi ba?
Afifu ne. Zai kiyaye sosai.
In kuma ɓangaren kare ka ne ba,
To kuma yana da gwarzantakan da zai yi tsaye. To insha Allah malam, ana ce mana lokacin tahiya hutu yayi.
yawa
Gashi kun dai faɗi ɓangaren rundunar Imam Hussein.
yawwa, da jagoranta da makaminta, sai ba mu faɗi sojojinta ba.
Kenan insha Allah sosai. Na'am. Na'am.
Sojojinta adu fi ana sabil wa ala basiratin nake so wannan ayat take nuna kan ni ina kira akan tafarkin Allah ala basiratin ana, wanda suka bi ni suna da wannan birbishin na wannan siffofi guda uku, suna rundunar su, kuma dukkan su makamin su na asali shine magana,
Id'u ila rabbika bil hikmati wal mau'izati. Eh, an ana wa man ittaba'ani. Na'am. Na'am. Wancan kenan qul hazihi sabili.
hikma. Yawwa, wala hadisi ad'u, ina kira, magana ce.
Na'am. Na'am.
Sai da dukkan wanda suka tashi tare da Imam Husaini sai suka ce bari mu musu magana, bari mu musu wa'azi. Ba wai kawai ƙarfin jiki ba ne ba, inda akwai tsofi, akwai yara, akwai har mace ma an kashe ta a ciki.
Na'am. Na'am. Sosai.
Ba ƙarfin muscles, ba ƙarfin tsoka ba ne ba, yawwa, ƙarfin hikma ne.
Ba adalata ba ne. Sosai da ƙwaƙwalwa.
Ku bari, yau bari mu musu magana. Kowa sai da ya ce ya jama'a da hankalinku, ya jama'a da mutuncinku, ya jama'a, aƙalla in ba ku iya zamanto mutanen da suke da imani da lahira, to ku zama masu ‘yantattu, masu ‘yanci.
Sosai insha. Na'am. ‘Yantattu a duniyanku. To muna godiya sosai malam.
Allah ya nuna mana gobe domin kammala wannan bahasi. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allahu, kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akan makalla yanzu lokaci ne na masu saƙonni. Insha Allah muna da saƙo na farko daga Umar Zubairu Saminaka kenan.
Na'am.
Malam Umar yake cewa, assalamu alaikum Mustapha, barka da ƙoƙari, ka miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Sheikh Ammar Almakki, kuma ka miƙa min tambaya ta. Na'am, to muna tare da wani bisa layi.
Na'am.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Mustapha na wajena, barka da warhaka.
Barka babban mutum, barka da war hakan, ya kwana biyu?
Malam Kabiru.
To alhamdulillahi, azama Allah ujurana ujura kuma matakin farko jarumi na gwani na Sheikh Almakki.
Na Malam Ammar yana
To azzama Allah lakum al-ajr, ina jinka. Na'am.
Jagora in dai a bayani ne na tarihi da ilimi in dai gwargwado, gwanina ne kai.
Na'am. Muna godiya sosai.
Kuma
Allah ya sa mu a daidai wurin zanninka.
Na'am.
To shi al'amari na gidan annabi ba a cewa komai sai da godiya.
Na'am. Tabbas.
Sosai.
Duk wanda ka gani a wannan janibi yana karatu, to ba wai ya zo ba ne kawai da kai.
Sosai.
Sai ya bincika duk wasu nau'o'i na ilimi, duk wani nau'i na ilimi daga makarantar albaiti sai ya bincika, saboda kar a tambaye shi ya kasa ba da amsa.
Wannan shine mabiyin makarantar Ahlul Baiti.
Na'am. Wannan haka ne.
Kamar yadda Imam Ali alaihi salam ya yi magana cewa shi ne duk wani ilimi da za a zo maka da shi ko wani tambaya da za a zo maka da shi, annabi ya ce to ku tambayi baya na, ku tambayi Imam Ali.
Na'am.
Sosai.
Alaihi afdalis salatu wassalam.
Sosai mako. Babu madinatul ilm.
To muna ƙara godiya da wannan. Mataki na biyu, a Malam Mustapha, akwai kalma da Sheikh Ammar ya faɗa yanzu, zan maimaita shi.
Na'am. Na'am.
Shine cewa a gwarzantaka ba ka nuna ƙarfi ba ne.
Sam.
Sosai.
To ina ƙara kira ga Ibrahim Bauchi da Ibrahim Kaduna da masu hankali irin nasu, da masu ilimi irin nasu, da masu bincike irin nasu, gajeren bincike. Mutum ya daina ta da jijiyoyin wuya. In dai ba kan gidan annabi ba, to ka daina ta jijiyoyin wuya, amma kan gidan annabi ka ta jijiyoyin wuya har ya zo kan kafanka.
Na'am.
Na'am.
Wannan shi ne, in za ka tara jijiyoyin wuya, ka tara jijiyoyinka akan gidan annabi, take nasara. Amma kana jijiyoyin wuya akan wani gida, wallahi kuma billahi kayi asara tun daga duniya har lahira.
Tabbas.
Wannan shine. A ƙarshe ina ƙara cewa mai hankali shi ke gane ɗingishin kwaɗo, mai hankali shi ke gane ɗingishin kwaɗo.
Sosai.
Sosai.
In mai kufin ne ya ji imani ya tsira gobe kiyama. A ƙarshe ya ƙarshen hatimin nan zilla Shek Zakzaki da fatan sa tashi lafiya. Na gode da kulawa.
Muna godiya Malam Kabiru, ana haka mun kuma ji daɗin da aka yi haka.
Mun gode.
Allah ya ba da lada, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
To Malam, saƙon Malam Umar Zubairu kenan yake cewa a miƙa mai da tambayin shi ga masu cewa 'yan Shi'a su ne suka kashe Imamu Husaini. To insha Allahu in muka karɓi wannan ya kamata a miƙa saƙon tambayin shi insha Allah.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahma.
Ba ya gajiya mara.
Malam, ka rage sautin tibin ka sai ka je mu ta waya. Malam, kana tare da mu? To ina jin malam ya kashe wayan shi. To afon malam, shi wannan yake cewa tambayan shi shine ga waɗanda suke cewa Imamu Hussein 'yan Shi'a suka kashe shi. Ya ce tambayan shi ta farko shine, shin Kufa Ƙarƙashin mulkin Yazidu take ko ba ƙarƙashin mulkin shi ba ne? Ce saboda abin da yake tabbatar da ƙarƙashin mulkin shi ne, saboda ai wakilin wanda ke mulkin Gwamnan Kufa, Ubaidullahi, ai ma'aikacin Yazidu ne.
Gwamna ɗin.
Sannan ya ce kuma tambaya ta biyu,
Wadda ke Ubaidullah shi gwamnan Basra ne.
Na'am. Ce to idan ya kasance ba shi ba ne, ba Yazidu ba ne ya sa aka shahadantar da Imam Hussein, a matsayin shi na khalifa a wannan lokaci, wani mataki ya ɗoka ga waɗanda suka kashe Imam Hussein? Wannan shine tambayan da Umar Zubairu Saminaka ya yi. Muna godiya sosai. Insha Allah kenan su waɗanda aka wajaha ma maganan Sai su ba da.
Tambayar sai su ba da amsa. Sosai.
Muna tare da Malam Suleiman daga Maradi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum salam.
Malam Suleiman, barka da.
Barka da alaga ta mali al'amura.
A godiya ga Allah, ya ibadodi, ya kuma Maradi?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Ya kuma juyayi.
To Allah ya girmama ladanmu baki ɗaya.
Amin malam. Dama malam.
Na'am.
Malam, Allah ya yawa malam, Allah ya ƙara sani, ya ƙara fahimta.
Bijahi Zahara salamullahi alaiha.
To gaskiya alhamdulillah. Gaskiya malam, na ji daɗin wannan program da aka yi, kuma Allah ya saka da alkhairi. Amma ina tambaya dan Allah ga malam.
Na'am.
Akan littafin nan da yake karanta domin karuwa, in neme shi in karanta, saboda na ga ya zo da abubuwa na tarbiyyar ruhi da shi karan kanshi, sanin waye dan adam ya san kanshi.
Na'am.
Sosai.
Sosai.
Eh, to shi ne.
Na'am.
Bahasi ne daban-daban, amma dai za ka iya neman sa a ƙasan bahasin ilmin nafsal falsafi.
Eh, malam yana sauraren mu ta TV ne. Malam Suleiman, ka kashe TV ka. To ka ji yanda malam ya ilmun nafsil falsafi, insha Allah za ka samu wannan buhus. Muna godiya sosai Malam Suleiman daga Maradi, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah malam, sai tambayan saƙon mu afwan daga wannan namba 6168 ya ce salamu alaikum, ina taya malam da sauran 'yan uwa juyayi. Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya tada mu tare da Imam Hussein alaihi salam. Muna godiya sosai da to muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam wayan shi ta katse, ba tare da mu. Sai saƙonmu daga wannan namba, daga wannan Ruƙayya take cewa salamu alaikum, fatan alkhairi. Hakikan wannan shiri yana ƙayatar da mu kuma to muna godiya sosai, wanda take cewa a miƙa mata da saƙon gaisuwanta ga Shakka Ammar Almaki. To malama Ruƙayya, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan wannan musharaka. Sai saƙo daga wannan namba daga 4823, salamu alaikum, barkanku da ƙoƙari, da fatan Allah ya ba ku. To muna tare da Mallawan daga Mina. Assalamu alaikum warahmatullahi. Mallawan, barka da warhakan.
Barka ka dai, na gajiya.
Ba gajiya malam.
Ina magana ne akan masu kawo cewa kamar Abubakar Katsina da wannan na Kaduna da na Bauchin nan.
Na'am.
To in dai sun tsaya da wasu mun tsaya akan iyalan gidan manzo, saboda ba za su da suka bar gari na da Indiya suka kama dogari. In su tsaya wajen dogarin su, mu muna kan ƙungiya da Yarima.
Na'am.
To shi ne magana na ke shi ne a kan abin nan. Su da suka tsaya akan dogari ne zai.
To muna godiya sosai malam, duk da muryan shi kaman ba ta bayyana da kyau.
Ni ban ji sosai ba. Ban ji sosai. Ba ta fito sosai ba.
Muna godiya sosai. To wannan mai saƙon yake cewa barkan ku da ƙoƙari kuma da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba ku juriya. To insha Allah muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam malam, ina muku barka.
To malama, muna godiya sosai, barkanku kuma da wannan lokaci. Ya sunan malamin?
Sunana Aisha daga Bauchi.
To Malama Aisha, muna godiya sosai.
Eh, to Allah zai saka muku da alkhairi. Ni dai malam abin da nake cewa kawai al'umma su gane wannan abun, su fahimci cewa ba wai fa abun nan son rai ake faɗa ba.
Na'am. Tabbas.
Sosai.
Wallahi hasali ma na al'umman da ake tare da su, wai sai ka ji suna cewa ai abin da aka yi wa Imam Hussein alaihi salam, wai Allah ya yafe musu.
To fa.
To na kan rasa irin wannan rashin hankali da tunani da mutane suke ciki.
To lallai rashin hankali kam.
To ai Allah shi yahi mashi ɗan ko?
To Ubangiji Allah ya sa ku tashi lafiya.
To ai sai Allah shi yafe wa shaiɗan.
Muna godiya Malama Aisha.
To wai haka ake faɗa, wai Allah ya yafe musu. Na ce to ni dai wannan abu in ka sa hankali ma akai wannan abu ba tunani.
Su Allah ya musu wahayi ne? Malama Aisha, Allah ya musu wahayi ne?
Na'am.
Allah ya musu wahayi ne ya faɗa musu?
To wai haka malam za ka ji dai ana faɗa, wallahi malamai da dama fa, masana fa, amma haka za ka ji suna cewa wai Allah ya yafe musu.
To manzo ne ya ce Allah ya yafe musu?
Ya kamata a samu wani dalili wanda yake shine.
Me dalilin?
To muna godiya Malama Aisha, Allah ta'ala ya bada lada.
To muna godiya Malama Aisha. Allah ya Haba ko ai ko
Amma dai wannan magana ta yi kama da balada fa.
ta wuce baladar bai wallahi. Mutum ba wahayi aka maka ba. Ba Allah ya maka wahayi ba.
To kuma dama an san ita kuma tsammani ba hujja ba.
Tsammanin ka ne, kana ka wakilci Allah ne a abin da a aikinsa ne. To
Ya kamata ya zama to aya ne ko hadisi.
ba ma haka ba. Akwai abin da hankali ma in yi tunani a kansa. Mun san cewa daga siffa ta farko ta Allah cewa shi adlun ne.
Na'am, mai adalci ne.
Zatinsa ne ma adlu din. Zatinsa ne adl. Ka gane?
Na'am.
Aka zo aka yi wannan cin mutunci din ga iyalan gidan manzo, aka fige kayukansu.
To muna da wani bisa layi.
Kuma a ce to waye musu wahayi ya ce musu Allah ya ce ya yafe?
An yahe shine
Ana son ana aikin Allah ne ba aikin su ba ne ba.
gaskiyar lamari. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malama, barka da warhaka.
Mu gani ana ta mun kuɗi mu gani ba.
To fa. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Kuna tare da Malama Amina daga Bauchi.
To Malama Amina, muna godiya sosai, ya ƙoƙari?
To muna godiya.
Lafiya ƙalau, ya haƙurin mu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ya saka mu wannan gidan TV da alheri. Allah ya ƙara ɗaukaka.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
To Allah, ina gaida malamai.
Muna godiya sosai Malama Aisha.
Muna amsawa, muna godiya.
To mun gode.
To muna godiya sosai malama. To Allah ya ba da lada. Insha Allah malam, sako daga Tahiru Ahmad Ibrahim Sakafa ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Mustapha da Malam Ammar Almaki, ina gaishe da ku. Muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To sai mai wannan, to muna tare da gwani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Muhammadu Gwani ne daga Mambila ke gaishe ku sosai. Ina gaida Arama Mustapha da Sheikh Ammar.
Ka gama lafiya a Ramma?
Muna godiya.
Muna godiya sosai.
Muna amsa.
Hello?
Muna jin ka sosai gwani.
Muna jin ka.
Yawwa, to masha Allah, nace ina son dan kara wa masu cewa an yafe musu. Allah, innal ladina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina.
Sosai.
Wa inna suna su ne babban ma wanda aka jawa wannan ayan.
Sosai.
Lalle lalle wannan aya ce ƙarara.
Annabi in ka taba shi kaɗan, ko shi ko gidansa, duk wannan ayan ta tabbata a kansu. Ba Ibn Taymiyyah ne yake yafe musu, haka suke rudar da mutane malam.
Na'am.
Fi sabil abun mamaki.
Wallahi su suke rudar da mutane a irin wannan hadisin.
Na'am.
Wallahi tallahi.
Sosai. Sosai.
To Allah saka muku da alheri, Allah saka muku
Ilahi amin.
Muna
da alheri. Na gode sosai.
Kuma Qur'ani ga dai ayar da ka karanta raɗau ras wadiha, ba wani munamuna, wanda suke musgunta Allah da manzansa, Allah ya tsine musu da manzansa da ma mutane.
godiya gwani, Allah ta'ala ya ba da lada. Na'am. Na'am, hatta mu'minai ma har yau akwai ayan da Allah innal ladzina yu'zuna al-mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina.
Tsinuwar Allah da manzansa da mu. Inna Allah mu'minat min buhtanan ithman. A gani nan Allah la'anahumullah.
A kuma allazi to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam bai jin mu. Malam, ga wani sako daga wannan namba 9534 a ƙarshe yake cewa assalamu alaikum, yaya aiki? To muna godiya sosai, aiki alhamdulillah.
Lalle wannan ayoyin ya kamata a ce su biɗo musu waɗansu ayoyi da am ala qulubin aqfaluha.
Mutane kamar afala yatadabbaruna alqur'ana aqfaluha, kamar an sa musu kulli, an kwado, an rufe musu zutuka. Allah ya ce duk wanda yake wa man yuzuna wa rasulahu lu'inu fi dunya wal akhirah, har lahira, tsinuwa har zuwa lahira.
Yu'zuna Allah wa rasulahu lu'inu fi dunya wal akhirah.
Irin wannan ulaika allazina yal'anuhumul la'inun.
Muna da wani bisa layi, malam.
Qur'ani raɗaɗa gashi Allah ya ce duk wanda yake musgunta manzansa Allah ya tsine masa.
Na'am, kuma wasu su ce wa ana min.
Manzo iya cewa Husainun minni wa ana min Husain, ahabba Allahu man ahabba Husainan.
Na'am.
Ka gane, wanda ya tsokale na alin gidana Fatima da Hassan da Husaini, to kamar ya musgunta mai, ya tsokale ni ne.
Na'am, muna da wani.
Wanda kuwa musgunta min ya musgunta wa Allah ne.
Na'am. Sosai.
Duk wa'annan wanda ya tsalle zai ce wai an yafe musu, kamar shi an masa wahayi kenan.
An yafe musu.
To in sabon annabi ne ba mu sani ba.
Tofa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina jin malamin na bisa layi ya tafi kenan. To muna godiya sosai da wannan saƙonni. To malam, ina jin to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To ina jin ko ta yiwu ya zamto hanyar sadarwar ta ɗan samu matsala haka, shi yasa wanda suka ɗan kikkira ba ma jin su.
Samu matsala.
To insha Allah malam, kenan yanzu da yake ba. To muna tare da Malam Sani Mu'azu bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dan uwa, barka da ƙoƙari.
Barka braza, ya ibadodi, ya haƙuri?
Barkanmu da
Alhamdulillah, ya lamari, ya juyayi.
To muna godiya ga Allah.
Alhamdulillah. Allah shi ƙara lada.
Allah ya girmama ladanmu.
Malam Mustapha, muna ƙara godiya, a gaishe mana da Malam Ammar Almaki, a miƙa mana jinjina ta musamman.
Malam yana ji, yana ansa sosai.
Muna jin ku, mun gode.
Da fatan Allah ya cika buri, ya faranta zuciya da fitowar jagoran, ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, ya cika masa burin, ya bashi fiye da abin da yake nema duniya da lahira.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Wato Malam Mustapha, idan kana jin waƙi'an Karbala, idan abin ya maka nisa, sai kuma idan ka ɗauko ƙadiyar nan da take faruwa a yanzu presently, sai ka haɗa ka ga mutanen nan al'umman duk iri ɗaya, Malam Mustapha.
Na'am. Sosai, zaka gan kamar ma yadda Allah yake cewa atawa saubihi.
Na'am.
Kai ka ce sun faɗi ma junansu su yi ma 'yan shi'a da kowane zamani haka.
Haka. Haka Malam Mustapha.
Na'am.
Abin da a ce maki zai gane da ya yi haƙuri, irin abin da ma suka yi a Karbala ya ishi duk wani mabiyi tunanin da har ya mutu ba zai kure tunanin baƙin cikinsa ba.
Sosai ma kuwa.
Tabbas haka ne.
Ba abin da za ka yi a doron ƙasar nan idan ka tuno Imam Husaini da ahalin gidansa da masoyansa wanda ba za ka ji hankalinka ya fita a cikinka ba.
Sosai.
Tabbas haka ne, Malam Sani.
Kowanne in ka duba darajar babansa sai ka yi tunanin cewar ya aka yi haka. In ka duba darajar ummunsa sai ka yi tunanin cewar ya aka yi haka. In ka ɗauko kakansa, in ka ɗauko kakarsa, duk
Sosai.
Mm.
sai ka duba sai ka ga wacce al'umma ce ta mu wannan bawan Allah irin wannan.
Na'am.
Kuma Malam Mustapha, al'ummar da suka yi wannan aikin su sun ji raɗaɗin da mu'ujiza da annabta ta fi ƙarfinsu ne aka tunkuɗa shirkar da suke kai.
Mhm. Sosai.
Sosai.
Da suka ga babu wannan tafiyar yanzu suka dawo suka yi ramuwan gayya kamar yadda Yazidi yake faɗa.
Sosai.
Tabbas haka.
To su wannan sun moruwa suka dage suke faɗa da gidan annabi da masoya gidan annabi, su mai suka mora ne a cikin abin?
To fa.
Abin tambaya gaskiya. Abin tambaya.
Ko suna da wata manufa ne boyayya, kamar yadda shi Mu'awiya yake da boyayyen manufa bayan ba manzon Allah ba kowa ya bayyana da ita kuma ya aiwatar da ita kuma ya rubuta ta hanyar zuwa yanzu.
Na'am. Sosai.
To su ma in suna da ita, Malam Mustapha, sai su fito su yi magana mana.
Mhm.
Amma ga baki ɗaya in aka yi maganar manzon Allah sai a tan sallallahu alaihi wa sallam. Aka yi
Sallallahu alaihi.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali.
maganar zuriyar gidan manzon Allah sai kuma ka ga gaba ɗaya fuskarsa ta kwanza ne. Annabi daban ne, zuriyarsa daban ne.
Ka dai malam.
Kuma da za ka yi magana, da za ka yi magana akan Muawiya ko Yazidu, wallahi
Allah ya sauwaƙe malam.
Na'am.
za ka ga suna farin ciki.
Da yanzu hankali zai tashi.
Abun mamaki.
Da yanzu hankali zai tashi. To kaga zuciya za ta haɗa masoyi da makiya guri ɗaya ne, Malam Ammar?
Ba sa haɗuwa gaskiya.
In kai yabi Muawiya, in kai yabi Muawiya, wallahi za ga suna farin ciki. In kai yabi Muawiya, za ga suna farin ciki.
Sosai.
Tabbas.
Muna godiya sosai, Malam Sani Mu'azu, da wannan mudakala. Allah ta'ala ya bada lada. To akramakallah, da yake dai yanzu ba mu da saƙonni, kuma ina jin dai kamar lokacin abin nan yana hararen mu. Ban san ba akwai wani saƙo da za ku
Mutum kawai za mu ce mutum ya binciki zuciyarsa.
Na'am.
Me yasa in ambace Muawiya sai ya farin ciki?
Na'am.
In ka ce Muawiya ga falala, Muawiya da falala, Muawiya mai falala ne, Muawiya kaza ne, sai ga har iya dan kuzari.
Ana ce mana muna tare da Malam Yakubu Gabare. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alarama Mustapha, gaisuwa da jinjina ta musamman, kwana biyu.
Dan kolanku dai, kwana da yawa Malam Yakubu, kun ɓuya fa.
Kwarono ne ta riƙe mu.
To Allah ta
Kasan Najeriya, ina ga zan yi hijira in koma Nijar.
To ba laifi, za ni baka mafaka ta yan uwantaka, ba ta siyasa ba.
Illa isar mun da gaisuwa da jinjina ga malami na Malam Ammar.
Malam yana tare da ku, Malam Yakubu.
Alheri shi gaishe ka, kuma Allah shi baka lafiya.
Allah ya sa shahada ne ƙarshen rayuwa, a ci gaba da haƙuri da isar da saƙon annabta.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Ilahi amin. Ilahi Allah baka lafiya insha Allah.
Ilahi amin.
Insha Allah, duk tsanani duk wahala, Allah bar mu tare da Malam Zakzaki duniya da lahira.
Muhammad wa ali
Allah ya saka masa da alkhairi da irin wannan haske da ya haskaka mana.
Hafizahullah wa ra'a.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ganar da wannan al'umma.
Tabbas haka ne. Na'am. Malam Yakubu ya gabari, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya ba da lada, Allah ta'ala ya karfafi zumunci. To akar makalla, gashi kuma ana ce mana lokaci ya yi halin shi insha Allah. Masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan shirin ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu Sheikh Ammar Almakki, ni Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.